أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan matsalolin ƙasarmu kamar yadda muka saba yau da kullum. A yau ɗin nan, ko kuma mu ce jiya, mun samu wani rahoto cewa 'yan bindiga sun shiga cikin garin Zaria da ke Kaduna. Wato wani yanki ne na garin Zaria suka shiga, a inda suka ɗebi mutane a cikin wata unguwa. Ta'addancin ya haɗa da ɗebe maza magidanta da matan aure da yara ƙanana tare da wasu mutane na wannan unguwa ɗin daga cikin waɗanda ba masu aure ba ne, samari kenan, suka yi awon gaba da su suka tafi da su. Rahotanni sun tabbatar da cewa waɗannan 'yan garkuwa sun azabtar da mutanen yayin da suka sace su daga wannan gari. Wato suna tafiya da su a hanya suna zabga musu bulala, wanda har hakan ya bayi ga raunata ɗaya daga cikin magidanta da aka sace, wanda daga bisani dai suka yadda shi a hanya. Menene biyo baya? A yau BBC ta zanta da wancan mutum da ma ainihin wasu mutane waɗanda suke mutanen wannan gari ne. Za ku ji abin mamaki mai girma a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Sannan kuma ma dai a cikin wannan shiri za ku ji wata shawara muhimmiya wacce babban malamin nan Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya ba wa 'yan Najeriya. Shawara ce mai tsada, shawara ce ta zinare, cewa wannan shawarar matuƙar ba a yi aiki da ita ba to ba za a taɓa ganin mafita ba. Da haka ya kamata mu saurara. Shawara ce da ta shafi kowa da kowa, sawa'un yankin ka ana garkuwa ko ba a yi, matuƙar kana cikin wannan ƙasar, kai matuƙar kai musulmi ne, wajibi ne ka saurari wannan shawarar domin ka samu mafita ga kanka kuma ka sama wa 'yan uwanka wato ko mafita. To amma kafin mu fara kallon wannan shiri, bari mu ɗan shakata da wannan bidiyon.
Fitaccen cibiyar magani na Kashful Alil, wanda ke da cibiya a garin Maiduguri, suna tallata muku ingantaccen maganin matsalolin mazakuta tare da matsalar rashin haihuwa. Ko wanda a dalilin aikata istimna'i, wasa da gabansa, har ya kawo masa matsalar mutuwan gaba ko kuma matsalar rashin haihuwa. Wannan magani yana ƙara ƙarfin mazakuta, yana hana saurin kawowa, yana ƙara girman mazakuta tare da magance matsalar sanyi kowanne iri. Sanyin infection ko gonorrhea ko syphilis ko sanyin genital herpes. Waɗannan magunguna kala huɗu suna da matukan ƙarfin gaske. Dubban mutane sun gwada kuma sun ji daɗin sa, sannan kuma sun yaba. Duk wanda ya karɓi wannan magani zai tallata wa wasu da izinin Allah. A ko ina kake a faɗin duniya zaka iya samun wannan magani, domin za a ba da shi ga sako a kai maka har zuwa tashan garo. Duk mai buƙatar wannan magani zaka iya kiran waɗannan nambobin saman nan domin ka samu doctor, ko kuma ku ɗauki namban ƙasan nan ku yi magana ta WhatsApp. Ku sauka ƙasan description, za ku ga link da za ku iya magana kai tsaye ta WhatsApp da doctor, ko ku sauka ƙasan comment na farko za ku iya ɗauka ku yi sallama ta WhatsApp. Magunguna ne masu ƙarfin gaske waɗanda suke magance matsaloli na mazaƙuta kowane iri, hatta da matsalolin sanyi kowane. Wannan gagarumar matsala ce ta rashin ƙarfin mazaƙuta ko wata matsala ta mazaƙuta, domin hakan yakan sa har an raba aure. Wannan ingantaccen magani yana da matuƙar kyau, ku yi ƙoƙari ku mallake shi domin ku inganta tsakanin zamantakewan aurenku. Masha Allah, to sai kun zo.
A yau ɗin nan BBC ta fitar da rahoton cewa an ci nasarar samun ɗaya daga cikin mutanen da aka sace, wanda wani magidanci ne wanda 'yan garkuwa suka sace su daga Sabuwar Ƙofa a ta garin Gayan da ke jihar Katsina, a jihar Kaduna da ke ƙaramar hukumar Zaria. Wannan mutumin 'yan bindiga sun tafi da shi bayan azabtarwa mai yawa da suka yi masa, da suka fahimci cewa ya galabaita sai suka yadda shi a hanya. Menene ya faru bayan ci gaba da tafiyar su? Matar wannan mutumin ita ma ta samu ta silale ta shiga wani gari a inda ta nemi ɗauki da aje a ceci rayuwar mijinta. Ko ma menene ya wakana, za ku ji a yau a cikin zantawar da BBC ta yi da waɗancan bayan Allah.
Mutanen yankin Sabuwar Ƙofar Gayan da ke birnin Zaria sun bayyana cewa suna cikin halin firgici da ɗimauta sakamakon farmakin da masu garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa suka kai musu a ƙarshen mako, lamarin da ya sanadiyar sace mutane da dama. Daga cikin waɗanda 'yan fashin suka sace har da wani magidanci da iyalansa waɗanda har yanzu suna hannun 'yan bindigar. Sun yi masa dukan tsiya, abin da ya sa suka bashi jina-jina a dokar daji. Yanzu haka yana kwance cikin mawuyacin hali. Ga abin da wani ɗan uwansa ya shaida min.
Mu Kaɗai muka san halin da muke ciki a yanzu, ba za mu iya faɗin ainihin abin da ke tare da mu. Mu kaɗai muka san halin da muke ciki kawai, saboda a ce maka a cikin gida akalla akwai 'yan mata kamar guda kusan biyu da suke hannunsu da matan aure guda ɗaya, sannan akwai samari guda biyu a guda uku a hannunsu cikin gida ɗaya. Ai ka san akwai tashin hankali a al'amarin. To kaga shi mai gidan ya kuɓuta da matan shi guda ɗaya, a yanzu shida suna hannunsu.
Shi ya aka iya kuɓuta da matar tasa?
Shi ne ya fara sarewa a tafiya, saboda sun yi tafiya mai nisa da su, inda in ka auna daga kofan gayan an taka a ƙasa ga duka, suna tafi suna dukan su ne har ya shirye ya faɗi yanda ba za su ka fahimci ba zai iya tafiya ba, sai suka bar shi a cikin jeji, suka kora sauran suna ci gaba da tafiya da su, suna tafiya da su. Matan da aka ɗan raɓi wani ƙauye, Allah ya bata sa'a ita ma ta zame daga cikin su, ta shige wani ƙauye, ta gudu wani gida, ta samu mafaka. Sai ta ce musu ko mijinta yana nan a cikin daji. Kai aka shiga sanar da mutanen eriyan ƙauyaku ƙauyaku, nan da nan aka bazu a daji wajen nemo shi, aka zo da shi akan mashin a ɗinki, shine muka ɗauko shi muka wuce da shi asibiti.
Shi kuwa wannan mutumin da ya kubuce bayan an ɗauko shi daga cikin gidansa a yankin na Sabuwar Ƙofar Gayan ya ce wannan ba shine karan farko da 'yan bindigar ke shiga unguwar ba.
Tsakani da Allah, wannan shine karo na biyu da aka zo aka yi garkuwa da mutane. Watannin baya an zo an ɗauki wata mata da ita da 'yanta, ba su sake su ba sai da aka biya kuɗin fansa. To wannan shine kidnapping dai, shine karo na biyu wanda suka zo akan shi. Maganan tsaro babu.
ASP Muhammad Jalige shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ya tabbatar min da aukuwar wannan lamari.
Sun dai ɗauki mutum takwas a wannan yanki, kuma da samun wannan rahoto mun baza jami'an tsaronmu lungu da sako na wannan yanki domin su tabbatar da cewa an kwato waɗannan mutane da aka yi garkuwa da su da kuma samun nasara a kama wanda suka aikata wannan aiki.
Yanzu wani hali ake ciki a wannan yanki, kasancewar mutane sun ce suna cikin fargaba da tsoro haka?
An musa jami'an tsaro, kuma a halin da ake ciki yanzu kowa yana gudanar da al'amuran shi kamar yadda ya kamata. Muna ƙara jaddadawa mutane da ƙarfafa musu gwiwa na cewa in Allah ya yarda rundunar 'yan sandan jihar Kaduna da kuma sauran jami'an tsaro suna nan suna iya ƙoƙarin su domin su tabbatar da cewa an zauna lafiya kuma an daƙile wannan matsaloli na tsaro da suke damu.
Dan uwan mutumin da aka sacewa mutum shida daga cikin mutum takwas ɗin ya ce tsakanin ƙauyukan Gwada da Ɗinki da kuma unguwar Sarkin Noma cikin ƙaramar hukumar Igabi suka samu ɗan uwansu cikin wani mummunan yanayi. Lamarin tsaro a yankin na Zaria na ci gaba da ta'azzara, ko a ranar Juma'a da ta gabata ma sai da masu garkuwa da mutanen suka saci ɗalibai da malamai a kwalejin fasaha ta Nuhu Bamalli Polytechnic. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Kullum abin da nake gaya mana shine kar mu jinkirta, kar mu jinkirta gyara abin da ya kamata a ce mun gyara. Kar mu jinkirta gyara abin da ya kamata a ce mun gyara. Ni na san halaye na, in gyara. Aramma, ka san naka, ka gyara. Dokto, ka san naka, ka gyara. Kowa ya san nashi, ya gyara. 'Yan kasuwa, ku ji tsoron Allah ku gyara. Ma'aikatan gwamnati, ku ji tsoron Allah ku gyara. Masu sana'a, ku ji tsoron Allah ku gyara. Duk abin da ka samu kanka a rayuwa, ka ji tsoron Allah ka gyara. Kowa ya san kanshi. In mun gyara, abubuwa da su canza. Zalika bi anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin.
يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
Allah ya ce zalika bi anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin. Shi Allah ba haka yake ba, wai ya canza wata ni'ima da mutane suke ciki, suna kwanciyar hankali, suna cikin walwala, suna cikin rayuwa mai daɗi, ya canza ya jefa su a wahala. Allah ya ce shi Allah baya haka.
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Allah ya ce me Allah zai yi da muku azaba in kun yi imani kun yi godiya. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin. Allah ya ce Allah baya haka. Mutane suna cikin ni'ima, suna cikin walwala, suna cikin kwanciyar hankali, ya canza yanayi ya gurɓace, yanayi ya lalace. Allah ya ce shi Allah baya haka, Allah baya haka.
Hatta yugayyiru ma bi anfusihim. Allah ta sai in su mutanen ne suka canza yanayin da kansu. In ka canza yanayi shikenan. Saboda haka in kun canza sai yanayi ya canza. In kun gyara rayuwarku sai ta dace da rayuwar masu gyara. In kun bata rayuwarku sai ta dace da rayuwar maɓarnata. Allah bai canza wa mutane hatta yugayyiru ma bi anfusihim. Inna Allah la yugayyiru ma bi qaumin hatta yugayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza yanayin da mutane suke rayuwa a ciki. Suna rayuwa a cikin kwanciyar hankali da aminci, haka kawai ya canza musu su koma cikin masifa. Allah ya ce baya haka. Kuma ana cikin masifa da tashin hankali, haka kawai ya canza a samu aminci. Allah ya ce baya haka. Yaya kake yi? Allah ya ce hatta yugayyiru ma bi anfusihim, sai sun canza yanayin da su suke ciki. In kun samu kanku a yanayi na mutunci sai ku yi rayuwar mutunci. In kun samu kanku a yanayi na rashin mutunci to sai ku yi rayuwa na rashin mutunci. Shi Allah in ba ku ji tsoronsa ba zai ji tsoronku ne? Babu. Duk wani isasshe a ƙasa, duk wani isasshe a ƙasa sai ka je yana cewa a yi wa ƙasa addu'a. Ina dai wayonsa ya ƙare. Ina dai dole Allahn za a roƙa, to Allahn za a mai dole ne? Ka yi aure, an yi dina, duk wani iskanci an gama. In duk garin nan sun taru sun ce Allah ya kawo zaman lafiya, akwai limamin da ya isa ya tilasta Allah ya kawo zaman lafiya ne? Babu. Allahn da zai ba ku zaman lafiya da matar shi aka ma wannan rashin mutuncin. Akwai wadda ya isa ya ce ma Allah dole sai ya baka zaman lafiya ne? Babu. Roƙo ne kawai. Roƙo ne. Jama'a mun fahimta? To duk yadda muke addu'a mu tashi kuma mu gyara. Mu tashi mu gyara. Allah zai amshi addu'ar. Allah zai kawo mana ɗauki. Allah mai jin kai ne. Allah bayi nufin mu da halaka. Abin da yake nufin mu da shi shiriya. Shi yasa ya aiko mana manzo, ya saukar mana da littafi, aka mana bayani a sunna. Yaya za mu dace da daidai? Saboda daidai yake so mu kasance a kai. Mu gyara, mu gyara, mu ji tsoron Allah mu samu mafita. Mu ji tsoron Allah mu samu mafita.